إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إن يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ya ƙaddara wasa amincewarsa horewarsa kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wannan masallaci da ke ƙofar gidan sarkin Ƙofa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Kuma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahqab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu yana cikin Suratul Ma'ida. Sati da ya wuce karatunmu yaya da zango ƙarshen aya ta 99. Yau Juma'a, ƙirgan watan Musulunci 4 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Zami matashiya da farkon aya ta 100 daidai, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala yayi mana bayanin abin da yake kan manzo tsakaninmu da shi shine isarwa. Shi kuma alaƙan Allah da manzan Allah, to bawan Allah ne, sannan kuma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya gaya mana ya san abin da muka bayyanar kuma ya san abin da muka ɓoye. To shine Allah subhanahu wataala sai ya ci gaba da bayani dan ya nuna mana abin da muka bayyanar mai kyau ma ya sani, mara kyau ma ya sani. Sai ya ce qul la yasawi al-habith wa tayyib. Allah ya ce ce da su ba zai daidai ba a ce wannan ƙazanta ne, wannan abu ne mummuna, wa tayyibu da kuma wannan abu ne kyakkyawa, ba ɗaya suke ba. Ya ka ce ma manzan Allah ya ce wannan yana nuna mana muhimmancin bayanin da Allah subhanahu wataala yake so ya mana. Duk surorin Qur'ani ai annabi ne mai isarwa. Yanzu muka ji cewa Allah ya ce ma alar rasuli illa albalag, ba wani abu ke kan manzo ba sai isarwa. To a nan kuma sai aka ce to ya ce, kaga wannan yana nuna mana mahimmancin abin da za a ce din. Suratul Baqara annabi ya ce, Ali Imrana annabi ya ce, Ma'ida, Nisa'i annabi ya ce, Ma'ida, Araf, An'am, An'am, Araf, Anfal duka annabi ya ce. Haka duk wata aya annabi ya faɗa ta biyo ta bakin manzon Allah ne. Amma sai aka ce to annabi kuma ya ce, dan a nuna maka mahimmancin abin da za a ce din. Irin waɗannan ga suna a cikin Qur'ani da yawa. Yake ji an ce ma annabi ya faɗa. Allah ya ce ma annabi ya faɗa, qul ya ayyuhal kafirun.
قل يا أيها الكافرون.
Na'am.
لا أعبد ما تعبدون.
Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد، الله الصمد.
Qul a'udhu bi rabbil falaq.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق.
Qul a'udhu bi rabbin nas.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس.
Kaga duk wa'ina an ce annabi ne ya ce, ko ba haka ba ne ba? Dan a nuna mana mahimmancin abin da za a ce din. To nan ma haka Allah ya ce kulce da su, la yastawi al-habithu wat-tayyib, ba zai daidai ba da abin da yake mummuna da abin da yake kyakkyawa. Wannan kazanta ne, wannan kuma abu ne mai kyau, ba zai daidai ba. A ce da imani da kafirci ɗaya, imani a tsayibu, kafirci ba alhabith, ba zai daidai ba da sunna da bid'a. Sunna a tsayyib, bid'a fa alhabith. Ba zai daidai ba da mai yin ma Allah da'a da mai saba ma Allah. Mai da'a ga Allah at-tayyib, mai saba ma Allah alhabith. Ba zai daidai da aiki na ƙwarai da mummunan aiki ba. Wanda yake kyakkyawan aiki at-tayyib, wanda ya mummunan aiki alhabith. Kai ba zai daidai ba da maciyin haram da maciyin halas. Maciyin halas at-tayyib, maciyin haram fa alhabithu. Kai ba zai daidai ba a ce wannan aikin yan aljanna yake yi, wannan kuma aikin yan wuta, ba ɗaya ba ne ba. Shi yasa a wani wurin Allah ce la yastawi ashabul jannati.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة.
Sai ya ce
أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ba zai daidai ba da wannan a ce dan aljanna ne. Aikin da yake yi ya shafi imani, aikin da take yi ya shafi sallah. Ita ce azumi, din litini azumi bai wuce ta, Alhamis haka, ita ce karanta Qur'ani, ita ce kyauta, ita ce sadaka. Ba zai daidai ba. La yasawi ashabun nari wa ashabul janna, ba zai daidai ba da wanda aikin da'a take yi da wanda ita kuma aikin sabo take yi. Ita ce kafirci, ita ce zina, ita ce sata. Ilimin gane duk wani aiki na mayata za a same ta akai, ba ɗaya suke ba. Allah ya ce ashabul jannati humul faizun, yan aljanna su ne rabautattu, su ne masu rabauta. Shi sa Allah ya ce to ba za su yi daidai ba. Allah ya ce walau ajabaka kasratul habith, koda kuwa koda yawan ƙazantan na ya baka sha'awa. Kai wanda ake magana da kai, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙazanta baya bashi sha'awa, mummunan aiki bai ba sha'awa, balma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fushi ne sanda aka saba ma Allah. Ilimin gani da an saba ma Allah idansa sai ya jazir. To ke da ake magana da ke, ba zai daidai ba da kyakkyawa da mummuna, ko da ko wannan mummuna yawan shi ya baki mamaki. Allah ya ce ba zai daidai ba dai har yanzu. Wannan kaga yana nuna mana ashe duk sanda al'amura ya taso, abin da ya kamata a rinka dubawa shine kaifiya ba kammiya ba. Me nake nufi a cikin al'umma a rinka duba kaifiya, me akan me suke kai, me suke aikatawa, ba kammiya ba yawansu. Kila mun gano wannan da kyau, domin da yawa yanzu za ku ga akan ƙirga abu da yawa ne, sai ga al'umma sun sauka akan layi amma suna da yawa. Ya ringa ganin kai wannan dubi yawansu fa, haka ne ko ba haka ne ba? Da yawa na daga cikin abin da ya sa wasu bidiyoyi aka gagara gane su kenan, saboda yawa, saboda yawa. In sati mai zuwa sai a ce za a yi maukibi, sai a ga an taru ƙauye da mai da binni. Sai ka ji wani yana cewa kai haba, Yanzu ba dai mara rabo ba, ya zai a ce wannan abun ba gaskiya ba? Yanzu shi ya gina ne da mai da yawa, ba ya gina ne ba da yaya akan me ake kai ba. Shin wannan yawan suna kan gaskiya? Shi ya gina ne akan haka. Shi kuma gashi Allah ya ce a gaya mana, la yasawi al-habithu wat-tayyib, ba zai daidai ba da abin da yake kazanta ne da abin da yake mai kyau ne. Walau ajabaka kathratul habith, koda kuwa yawan kazantar na ya baka mamaki, ba shi za a duba ba, za a duba akan me suke. Yanzu wannan fitowar da za a yi, sai a tambaya, ibada ne? In an yi za a samu lada. To tunda an yi za a samu lada, to ina dalili? Mu samu aya kiliya cikin Qur'ani wanda ta yi magana ta ce ayi. In ba a samu ba, a samu a cikin hadisi, annabi ya ce ayi, ko kuma annabin ya yi, ko ya ce ayi, ko an ya tabbatar. Ilimin gano wannan da kyau. Sannan kuma sai a zo a duba ƙarni na farko an yi, ƙarni na biyu an yi, ƙarni na uku an yi. Wallahi duk ba za a samu ba. Ku ce Malam Talha ya faɗa. Wallahi inda wani wanda zai zo da aya ko hadisi, kai ko fahimta na mutumin kirki cikin ƙarni na ɗaya, in an ce ƙarni na ɗaya ƙarnin sahabbai, ƙarni na biyu ƙarnin tabi'ai, ƙarni na uku ƙarnin tabi'u tabi'una, wallahi ba za a samu ba. To a ce addini bai zo ba a ƙarni na ɗaya, wanda a nan ne aka cika addini. Allah ya saukar ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin. Wace rana ne? Ranan Arfa. Wannan ayan ta sauka. Daga saukan ayan da mutuwar manzan Allah kwana 83. Isa wani ba Yahuda ya ce ma sai na Umar, wallahi akwai ta aya a cikin littafin da a cikin mu aka saukar da ita, ya ce wallahi sai mun riƙi ranar ranar Idi. Yace wace ce? Sai ya karanta mishi wannan aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce a yau na cika muku addinin, wa atmamtu alaykum ni'mati, sannan na cika muku ni'ima gaba ɗaya. Ba wata ni'imar da ta kai zuwan manzan Allah. Wa raditu lakum al-islam dina, na yadar muku addinin musulunci ya zama addini. Duk abin da wannan ayan kafin ta sauka ba a yi shi ba, ba zai zama addini ba daga nan har tashin kiyama. Sunan shi shiririta. In za a yi a matsayin tamore shikenan, amma ba a matsayin samun lada ba. Yasa Imam Malik ibn Anas ya ce man ibtada bid'atan fara annaha hasana, duk wanda ya kirkiro bid'a yana ganin abu ne mai kyau. Duk wanda ya kirkiro ta bid'a kowace iri ne yana ganin abu ne mai kyau. Yace faqad za'ama anna Muhammadan qad hana risala, ya ruwaita annabi ya ainihi mai manzan Allah ya ɓuye saƙon Allah. Wallahi duk wa'annan abubuwan da ake yi da wanda za a yi, masu yi kamar suna ce ma annabi kai maciyin amanan Allah ne. Wallahi ita ce ma'anan aikin, haka Imam Malik ya faɗa. Yace duk wanda ya kirkire wata bid'a yana ganin abu ne mai kyau. Yace faqad za'ama anna Muhammadan qad hana risala, haƙiƙa ya ruwaita cewa annabi ya ɓoye saƙon Allah. Ban Allah ya ce alayhi akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na yadar muku addinin musulunci ya zamo addini. Imam Malik ibn Anas ya ce duk abin da bai zamo addini ba a wannan rana la yakuna yawma dinan, wallahi a yau ba zai zama addini ba. Duk wanda ya kirkira to Allah ba zai amsa ba, sai ya zama kirkira ne. Ita kuma surat Ali Imran ta faɗa wa may yabtaji ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa may yabtaji ghayra al-islam dinan, duk wanda ya kagi wani addini akasin musulunci, Allah ya ce falan yuqbala minhu, har abada Allah ya ce ba zai amsa ba.
In duk duniya sun haɗu suna yi, in duk ƙofan gaya an haɗa ana yi, Allah ya ce ba zai ansa ba. Shi ba yawan Allah yake kallo ba. A'a, abinda Allah yake duba, shin abinda nace ku yi kuke yi? Shikenan. Wa huwa fil akhirati min al khasirina, a lahira yana cikin masu hasara. Hasararre kenan, wanda zai tashi ba shi da komai. Hadithin na Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu wa huwa radd. Duk wanda ya kage wani abu a cikin umurninmu, a cikin shari'armu, a cikin addininmu, hadha ma laysa minhu, wanda ba shi a ciki ya shigo da shi, ya ce fa huwa raddun, an mayar masa. Wayan ba ku gane wannan ba, sai ya saki cewa man amila amala, wanda ya aikata wani aiki. Domin akwai abin da za a shigo da shi fararre ne, kila mun gane, wanda kai tsaye da ka gani ka san hankali ba zai kama ba. To akwai abin da zai shigo, asalin abin zaka same shi akwai shi a cikin addini, amma an juyar da shi ne, an ije shi ba mahallinsa ba. Kamar yin san annabi nan da ake magana da shi a cikin addini ko babu? Akwai. Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske ne kuna son Allah. Kaga shi aya karar ta kawo akwai son Allah, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce to fattabi'uni, inda gaske ne kuna son Allah, to gaya musu inda zan gane suna so na da gaske, to su yi maka biyayya. Yuhibbukumullahu, sai Allah ya je yana son ku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Kaga akwai son annabi a gidan musulunci, ibada ne ma, gaya ce ma. Amma yaya son annabi shine bin annabi, ba kiɗa da waƙa ba, ba gwatso ba, ba tabarruji ba, ba saban Allah ba. Ina jin wani yana wa'azi farkon shigowar watan nan, ina cewa to yana dai son ya ja hankali, wannan fita da za a yi, za a yi fita ne saboda manzan Allah, banda askin banza, banda sa kayan banza. Na ce ka zo taya ma aiki ne, a je zuwa akwai ran da za ka zo da kanka za ka ce ma ba addini ba ne. Kila mun gane wannan da kyau. Saboda haka sai manzo Allah ya ce man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, wanda ba shi a cikin umarninmu, fa huwa raddun, shi ma me, shi ma an mayar masa. Kila mun gane. Saboda haka duk yadda kaga yawa ba da shi ake ƙirga daidai ba, ana ƙirga ne da qala Allahu qala Rasul. In kina karanta Qur'ani ma sai kiga duk inda yawan yake ma zargin su Allah yake. Allah ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamuna, mafiya yawan mutane ma ba sani ba. In aka zo ana magana masu ilimi da jahilai, to jahilai sun fi yawa ma. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Me a gaba? La ya'lamuhunna kathiran minan nas. Mafiya yawan mutane ma ba san shi ba. In aka zo ana maganan da ilimi da masu ilimi da jahilai, to jahilai ma sun fi yawa. Kin ga in kin ce zaki ƙirga da yawa, to kin ga tun a nan santsi tela, ko ba haka ba ne ba, zai jaki. Wani wurin Allah ya ce walakinna aktharan nas la yashkurun.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah ya ce walakinna aktharan nas la yashkuruna, mafiya yawan mutane ba sa gode ma Allah. In kika zo kika tattara mutanen duniya da masu godiya ga Allah da masu kafirce ma Allah, Allah ya ce masu kafirce mun sun fi yawa. To sai kika ce ke zaki ƙirga wanda suke kan daidai a addini da yawa, to shi Allah gashi ya gaya miki, ya ce mafiya yawa su suka fi kafirce ma Allah.
A wani wurin Allah ya ce walakinna aktharan nas la yu'minuna.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah ya ce walakinna aktharan nas la yu'minuna, mafiya yawan mutane ba sa imani. In kika zo kika aka tattara da masu yadda da Allah da masu kangare ma Allah, Allah ya ce masu kangare mun sun fi yawa. In kika ce ke kuma da wannan yawan zaki ƙirga, kaga an shiga rudi ko an shiga rudi ko ba haka ba? Sai kuma a wani wurin sai yana cewa i'malu ali Dawud me
اعملوا آل داود شكرا.
Shi kuma
وقليل من عبادي الشكور.
Allah ya ce i'malu ali Dawud shukura, ya ku mutanen gidan Dawuda, ku yi aiki don gode ma Allah. Sai Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne cikin bayina suke gode mini. Kenan mafiya yawa ba sa me, ba sa godiya. Shi sa kullun ana gane gaskiya ne da dalili. Shi sa kuka ji Allah ya faɗa ana. Allah ya ce gaya musu la yastawi al-habith wa tayyib, ba zai yi daidai ba da abin da yake kazanta ne da abin da yake daddada ne, da abu mai kyau da mummuna. Allah ya ce ce da su ba ɗaya ba ne. Walau ajabaka kasratul habith, kai da ake gaya maka wannan magana, ko da kuwa ƙazami ya baka sha'awa, ƙazamai sun baka sha'awa, Allah ya ce ba daidai ba ne duk yanda suka kai da yawa. Ya Allah ya ce fattaqullaha ya ulil albab, ku ji tsoron Allah ya kuma abuta hankali. Ku ji tsoron Allah ya kuma abuta hankali. La'allakum tuflihuna, ko kwara bauta. Da wannan malamai suke cewa duk mutumin da ga ya kutsa ma kazanta, ya kutsa ma bata, to hankalinsa ba ta yi aiki ba. Ilimin gano wannan da kyau. Duk wanda kaga ya kutsa ma bata, to ya sauka akan layin takawa. Domin in akwai takawa ba za ki bace ba. Innal ladina taqaw idza massahu da'ifun min ash-shaytan.
اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا.
Na'am.
فإذا هم مبصرون.
Sai ya ce
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Allah ya ce innal ladina taqaw, lalle kaga masu takawa, idza masahu da'ifun min ash-shaytan, in wasu ɓangare na shaydanu suka zo suka shafe su, suka nemi su tafi da basiran su, su zamar da su akan tauhidi, su zamar da su akan sunna, su zamar da su akan tafarkin gaskiya. Sai Allah ya ce me? Tadhakkarun. Allah ya ce sai su tuna albarkacin takawa. Wa idahum mubsiruna, sai su zama masu basira. Wa ikhwanuhum, amma ƴan uwansu, ƴan uwan shaydanu wanda su dama ba su hayo takawa ba, ya ce me? Yamudunahum fil ghay, sai su ringa karfafan su akan ƙetare iyaka, akan bata. Thumma la yaqsuruna, sannan ba za su ringa takaituwa ba, sun tafi kenan. Ilimin gane wannan da kyau. Saboda haka takawa ita ce wanda take tara mutum daga fada banna. Shi sa kalla aya sai Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Me ya a gaba? Sai ya ce ya ulil albab, ya kuma abota hankali. Me yasa? Saboda hankali salimiya, aqalur rushd, ita tana mayyaza fari da baki ne. Kila mun gane wannan da kyau, tana mayyaza me? Fari da baki. Akwai amal, akwai aqalul tamyiz, shine aqalul idrak, wanda zaka riski abu. Irin wannan har dabba tana da shi. Aqalul tamyiz ta bambance. Yanzu dabba da zaki fara dukanta, ko ta ga kin ɗauko sanda, mai za ta yi? Za ta gudu. A me ya nuna mata? Hankali take da shi na tamyizi, yanzu a cuce ta ne. Da za a ɗauko lissafa za ta ji. Kila mun gane. Ya aka yi ta gane? Hankalin da aka sanya mata shi nuna mata yanzu za ta amfana. To irin wannan hankalin shi Allah ya sanya ma kafirai. Duk abin da zai amfane su a duniya hankalinsu za su gane shi. Duk abin da zai cutar da su a duniya za su kauce mashi. Amma abin da zai amfana da su a lahira ba za su iya riskan shi ba.
Abinda zai amfanar da su zai cutar da su a lahira ba za su iya riskan shi ba. Wannan kuma ba wanda Allah ya sanya ma sai masu imani. Su suke riska. Shi yasa Ali Imran ta ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar.
السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittar sammai da kasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sabanin dare da yini, sai aka ce me? La ayatin li ulil albab. Allah ya ce alama ne amma ga ma'abota hankali. Wani irin hankali ne nan? Aqalin rushd shine hankali wanda yake kai mutum ya riski shari'a, ya gane wannan shari'a ne, wannan bata ne. Billahi lazi in kika ga kina gane wannan tauhidi ne, wannan shirka ne, wannan sunna ne, wannan bid'a ne, ki kai goshinki kasa ki ma Allah sujjada, domin ya azurta ki. Wallahi cikin mutane akwai wanda ba samu wannan ba. Ilimin gane wannan da kyau. Shi yasa kuka ji Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albab, ya kuma abota hankali, la'allakum tuflihuna. Allah ya ce tabbasa ku rabauta. In kika ga da takawa da hankali, hankali kuma wanda yake na shari'a, to wallahi ba za ki fada shirka ba, ba za ki fada bid'a ba, duk wani sabo ba za ki ba. Ko da kin zame yanzu nan za ki ga Allah subhanahu wataala sai ya haska miki sai ki tuba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa kaji Allah ya faɗa fattaqullaha ya ulul albab, ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankali. Ilimin gane wannan da kyau, domin da wannan hankalin, duk wanda yake da irin wannan hankalin, to shi Allah yake magana da shi. Yasa a cikin suratul Baqara sai Allah subhanahu wataala ya ce walakum fil qisasu hayatin ya ulul albab.
القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Da Allah subhanahu wataala zai yi bayanin takawa sai ya kira ulul albab. Allah ya ce walakum fil qisasu hayatu, cikin qisasi wane ya kashe a kashe shi. Allah ya ce akwai rayuwa. Yanzu duk wannan kashe-kashen da ake yi, da a ce wanda ya san ya kashe za a kashe shi, ba za a sake kisa ba. Allah ya yi gaskiya. Walakum fil qisasu hayatu ya ulul albab. Allah ya ce ya kuma abota hankali, la'allakum tattaquna, ko kuwa zama masu takawa. Kaga sai Allah subhanahu wataala zai kira, zai yi bayanin takawa, sai ya ce ulul albab. Ila mun gano wanda ke a wani wurin Allah ya ce wa habna lahu ahlahu wa mithluhu ma'ahu rahmatan minna.
أهله ومثله معه رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Allah ya ce wa habna lahu ahlahu, sai muka bashi aini, muka dawo ma annabi aini annabi Ayuba da iyalansa, wa mithluhum ma'ahum, sannan da misalin su tare da shi. Sai Allah ya ce rahmatan minna, rahama ne daga gare mu. Me gaba? Wa dhikra li ulil albab, tunasarwa ne ga ma'abota hankali. Da Allah zai bayanin tunasarwa inda yake amfani, sai Allah ya ce ulul albab su ne ma'abota hankali. Ila mun gano wannan da kyau. A wani wurin Allah ya ce fattaqullaha ya ulil albabil ladina amanu qad anzala.
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا.
Na'am.
قد
Qad anzala ilaykum dhikra. Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albab, ya kuma abotan hankali. Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albab, ya kuma abota hankali. Qad anzalallahu ilaykum dhikra, haqiqa Allah ya saukar da Qur'ani gare ku. Allah zai yi bayani akan me saukan Qur'anin sa, sai ya kira ma abota hankali. Wai ku gane irin wannan hankalin wanda yake bambance shari'a da bata, duk wanda ya ga ya same shi ma Allah godiya. Shi yasa Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albab, ya kuma abota hankali, la'allakum tuflihuna, ko kwa rabauta. Allah ya rabautar da mu. Sai kuma ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها.
haka. Na'am.
والله غفور حليم.
To sai Allah subhanahu wataala ya juya kuma da kiran masu imani. Wannan ita ce kira ta 12 a cikin suratul Ma'ida. Kuma na faɗa, cikin surorin Qur'ani, cikin suran da ta yawaita kiran mummunai Ma'ida ce. Wannan ita ce kira ta 12. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani. La tasalu an ashiya, Allah ya ce kar ku rinka tambaya akan abubuwa. Malamai suka ce dalilin saukan wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithin Anas dan Malik ya ce ya zo yayi mana wa'azi. Yayi mana wa'azi wanda ba mu taba jin wa'azin irin na wannan ranan ba. Sai da dukkanmu da yawa sahabbai haka suka ainihin yi tagumi, suna ta zubar da hawaye, suna kuka, kana jin kukansu. Kawai sai wani mutum sai ce ma manzan Allah, aina abi, babana na ina? Sai ce abuka finnar, yana wuta. Ya Allah ya saukar da wannan aya. A wani ruwayan kuma ce aina abi, ina babana, mana abi, waye babana, aina abi, ina babana, aina naqati, ina taguwa na, ban ganta ba, ina take yanzu? Kaga wannan tambaya ne mara amfani. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda kai imani, la tasalu an ashiya, Allah ya ce kar ku rinka tambaya akan abubuwa. Ila mun gane wannan da kyau, abubuwa wanda ba su da amfani. In tubda lakum tasukum, Allah ya ce in aka yi muku bayani fa, wallahi zai munana gare ku, ranku zai ɓaci. Wallahi in aka yi muku bayani hankalinku zai tashi. Wa in tasalu anha, in kuka yi tambaya akan wannan abun, hina yana zulli qur'an, yayin da qur'ani ke sauka, Allah ya ce tubda lakum, wallahi za ta bayyana muku, za a yi muku bayani karara. Amma an yi shiru to shikenan ku yi shiru. Domin sanda qur'ani ke sauka, in kun yi tambaya ana ba ku ansa. Duk abin da kuka tambaya an ba ku ansa. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج.
Ai gashi kun yi tambaya akan jinjirin wata. Yas'alunaka anil ahilla, Allah ya ce suna tambayanka akan me? Jinjirin wata. Qul hiya mawaqitu linnas. Allah ya ce da su jinjirin wata yana nuna ma mutane lokaci ne. Ai kun yi tambaya akan abin da za ku ciyar, an ba ku ansa. Yas'alunaka ma za yunfiquna.
يسألونك ماذا ينفقون.
Sai ya ce
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى
Allah ya ce
وابن السبيل.
Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayanka akan abin da bai za su ciyar. Allah ya muku bayani, qul ma anfaqtum ko min khairin, ce da su abin da kuka ciyar na dukiya. Falil walidaini, yana ga wa iyaye ne, wal aqrabina, sannan da makusanta iyaye. Wal yatama, yana ga wa, yana ga marayu ne, wal masakin, da miskinai. Wabna sabil, da dan hanya. Da kuka yi tambaya gashi an ba ku ansa. Da kuka yi tambaya akan giya an ba ku ansa. Allah ya ce
يسألونك عن الخمر والميسر.
Shi ma
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Allah ya ce yas'alunaka anil hamr wal maisir, suna tambayanka akan giya da caca. Kul, ce da su fihi ma ithmun kabirun, ciki giya da caca akwai zunubi mai girma. Wa manafi'u lin-nasi, sannan akwai amfani ga mutane. Yanzu da kuka tambaya gashi an baku mene? An baku ansa. Shi yasa Allah ya musu kan da garki. Allah ya ce in tasalu anha, in kuka yi tambaya akan ta, hina yana zulul qur'an, yayin da qur'ani ke sauka, tubda lakum, wallahi za a yi muku bayani, zai fito muku karara. Wallahi zai fito muku karara, kuma ɗayan cikin biyu ne. Ko dai a zo a fito muku da abin da ba za ku iya ɗauka ba, Kila mun gane, ko kuma a zo muku da abin da hankalinku zai tashi. Kila mun gane wannan da kyau. Kinan wannan yana nuna mana tambaya na kore shi aka hana. Amma tambaya ta ganewa fa, ta neman ilimin abin da baki gane ba, wannan yana da lasisi cikin Qur'ani. Allah ya ce fasalu ahla dhikri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi ma abota sani in kun kasance ba ku sani ba. Yanzu baki gane ba, eh, sallan isha'i raka'a nawa ne baki sani ba, je ki tambaya. Wannan tambaya ake so ki. A'a, baki san yanda ake alola ba, tambaya. Tambaya zaki. Baki san me ake karanta a tahiya ba, tambaya. Baki san wani irin zama ne zaman tahiya ba, tambaya. Duk abin da ke da alaka da addini, to ƙofa abu da yi tambaya. Amma duk abin da shi kuma ba wannan ba, kika ji an yi shiru, kake ce sai kin kirkiro shi. Wannan kuma yana shiga ko ina. Kila mun gane wannan da kyau. Mai gidanki ya kai 12 na dare, ina ka je, ina ka je? Ka gaya mun, yi mun bayani. Daga ina kake? Wallahi in ya baki ansa kila ba za ki iya bacci ba. Kila mun gane wannan da kyau. Daga ina? In ya baki ansa na wallahi kila ba za ki iya bacci ba. Wa ya jawo? Ke kika ja. Ba na gaya muku wata tana waya ne ba? Ta ji mijin yana waya ne ba? Wata matsiyaciyan ne kuma wata kilakin ne ake waya da ita, ya ce gata. Tana sawa sai ta ji uwanta ne. Kaga wannan tambayan ya jawo mata ko bai jawo mata ba? Ya jawo mata. Akwai abin da baki da hurumin tambaya akan shi. Ku saurara. Wasu abin ku kuke jawo ma kanku. Duk abin da wallahi bai zo miki ba, kar ki jajibo shi. Ina ya je, Allah ya dawo da shi lafiya. Ya shigo yau kuma an yi dare ne, in ce dai ba abin hawa ba, in ji dai ba rashin kaza ba. In kina da wayo ma sai ya gaya miki. Kila mun gane, sai ma ya gaya miki. Cewa na san dai kila yau lodi ne ba a sauke da abin nan da wuri ba ko eh, ko kuma yau gashi an yi ruwa, dama na san abin hawa zai yi wuya. Sai ya ce miki ma ba ma abin hawan ba ne wallahi. Wallahi ba shi ba ne. Kawai mun gama sallah ne. Wani ya tsare ni da maganan kaza kaza, sai ki sha labari arha. Amma kin zo a tsaye za ki kai duka, shi ma mai zai yi? Shi ma sai ya kai duka. Jama'a, haka ne ko ba haka ne ba? La tasalu an ashiya. Kar ku shika tambaya. Amma tambaya ta ilimi lafiya lauje ki nema. Amma tambaya ta ƙure irin wannan al'amura da kuka gansu, akwai abin da za ku ga Allah ya yi mana shiru. Wallahi har a jikinmu. Malamai suka ce yanzu ku kalla hatta a gashin da ke jikinmu kala uku ne. Akwai wanda Allah ya da aske, akwai wanda bai da aske ba, akwai wanda ya muku shiru. Haka ne ko ba haka ne ba? Ya muku shiru. Duk fidira hamsa an ce a aske. Kila mun gane. Wanda ya shiru, wanda bai da aske ba, kaman gemu bai da aske ba. Wanda ya shiru zaka samu wani a kwabrin shi yana da gashi, wani a hannunsa haka. Sai aka yi shiru. Dabbobi kashe uku ne, akwai wanda aka ce a kashe, akwai wanda ba a ce a kashe ba, akwai wanda aka hana kashewa, akwai wanda aka yi shiru. Ga sunan da yawa. Akwai abubuwa wanda za ku ga bonus ne Allah ya bar muku. Kila mun gano wannan da kyau. To in kuka ce sai kun binciko, sai ya zama muku matsala. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah ya ce in tasalu anha, in kuka yi tambaya akan ta. Hina yunzil Qur'an tubda lakum. Allah ya ce afallahu anha, Allah ya yafe muku. Duk tambayoyin da aka yi baya, Allah ya ce ya yafe, ya kauda kai, ya afuwa.
Wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Wallahu gafurun halim, Allah mai gafara ne, halimu sannan mai haƙuri ne. In ba din haƙurin Allah ba, wancan tambayan da kuka yi ma manzan Allah, da sai Allah ya ɗau mataki. Kila mun gane. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya farlanta muku aikin haji, sai ya shiru. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, abi kullu amin ya rasulullah, duk shekara? Sai manzan Allah ya shiru. Ya ce lau qultu na'am, da na ce eh, la wajabat, wallahi da ta zama wajibi, da duk shekara kowa sai ya je aikin haji. Annabi ya ce sai ne shiru. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce wallahu gafurun, Allah mai gafara ne, halimun, sannan kuma Ubangiji mai haƙuri ne. In ba din haƙurin Allah ba, laifuffukan da muke da ya ci Allah ya ɗauki mataki. Amma kullun Allah saboda shi mai haƙuri ne, abin da yake so shine mu tuba ya yafe mana. Allah ka gafarta mana. Sai kuma ya ce
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Allah ya ce qad sa'alaha qaumun min qablikum, ai haƙiƙa irin wannan tambayan wasu mutane kafin ku ai sun yi irin wannan tambayan, amma ba su ji da daɗi ba. Thumma asbahu biha kafirin, sai suka waye gari da wannan tambayan suka zama kafirai. Kamar banu Isra'ila sun waye gari ne sai suka ga gawa a ƙofar gidan wani mutum, gawan wani mutum hamshaki mai dukiya. Sai suka ga an kashe shi, kuma ga gawa a ƙofar gidan wani mutum, sai suka ce shi ya kashe shi. Da ‘yan uwan wannan da aka kashe da ‘yan uwan da ake tuhuma, sai aka fara jayayya. Shi ne suratul Baqara ta ce wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha.
وقتلتم نفسا فادارأتم فيها.
Je ka.
والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah ya ce wa idh qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka kashe wata rai, fadara'atun fiha, sai kuma kuna jayayya akan ta. Wannan nawa ne ya kashe wani, nawa ba ni ba ne. Shine ma'anan fadara'atun fiha. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, Allah shine wanda ya fitar muku da abin da ya buyan muku. Shikenan sai suka zo wurin Annabi Musa, suka ce ka roƙa mana Allah. Annabi Musa sai ya ce musu inna Allah ya amurukum an tadhbahu baqara. Allah ya ce ku yanka saniya. Shikenan. Wallahi kowace saniya a lokacin suka ɗauka suka yanka, bukatun sai ta biya. Amma ku gane haɗarin tambaya dan jidali. Kila mun gane. Ko a majalisin karatu ana samun 'yan jidali. Ta za ta zo ne, wani zai zo ne majalisin karatu. Wani malamin mu yake gaya mana, ya ce an yi wani ɗalibi a anguwansu, ya ce in zai je karatu da Ramadana, zai je tafsiri, shi wannan ɗalibin sai ya ɗibo yara ɗalibai ya horar da su ne kawai don rashin kunya. Ya ce sai ya ce kai, abin da za ka bibiya sanda malam yake karatu, ka kalli jan bakin shi, yana ja daidai. In aka gama su za ka tara kai tambaya yaya ɓangaren tajawidi, kai kuma nan za ka kula, kai ɓangaren nahawu, kai ɓangaren sarfu, kai ɓangaren kaza. Ya ce idan suka zo a gama karatu, sai su rinka buɗe jotansu, wannan yana tambaya, sai a ƙara awa ɗayan da aka ci na karatu, tambaya kawai sai ya ɗauki sama da awa da wani abu. Kila mun gane. To kaga wannan ba sunan shi matambayi ba, naƙidi ne. Man ja'a naqidan raja'a faqidan, wanda duk ya je dan yayi naƙadi to yakan tashi bai san komai ba, bai sanin komai.
Ilimin gano wannan da kyau, shi yasa Allah ya ji ga Malam Bakar Gumi. Kuna sauraron rabin sa, an aka tarba shi, aka tarba shi, sai ya ce ba mene ba, ban sani ba, ban sani ba. Yana karatun hadari wata rana, sai ya zo gaban da mai hadari yake cewa wanda bai samu abin da zai suturce al'auran shi bai ya sallah tsirara. Sai wani ya ce, Allah gafata malam, to in suna da yawa fa za su iya limanci? Ya ce eh. Ya ce amma su dukar da kansu ƙasa, inda yamma ne su shiga duhu. Ya ce to an kawo wuta fa? Ya ce to ban sani ba. Yanzu kaga anan duk wani tambaya an gane ko ba gane ba? An gane. Yanzu an fara sauka shalda. Ana iya samun wannan. Malamai a aji ku ɗauki wannan. Kana shiga za a gane ɗalibai irin waɗannan. Maganinki da su wallahi ban sani ba. Ka huta. Ilimin gane, dan ba za su gane ba kuma za su gajiyar da kansu ne. Annabi Musa ya ce Allah ya ce ku yanka saniya. Da sun yanka saniya shikenan. Buɗan bakin sai suka ce,
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Na'am.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك.
Na'am.
فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu lana rabbaka, sai suka ce ka roƙa mana ubangijinka. Yubayyin lana ma hiya, ya mana bayani ya take saniya. Dan Allah akwai wanda bai san sa ba? Sa dai a ce baka sani ba. Sai suka ce wai ya take? To tunda kun tambaya, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridu wala bikr. Sani yanda za ku je ku nemo, to ita ba ta da shekaru. La faridun ko wala bikr, ita ba wai mai shekaru bane, dan haka ba tsohuwa bane. Wala bikirun, sannan ba ma yarinya ne ba, budurwa. Me awanin baina zalik. Je ku nemo tsakanin wannan da wannan. In kun nemo fa'alu ma tumar. Allah ya ce ku fa aikata abin da aka umurce ku ne kawai. Tambaya ta ja su da tsauko ba ta ja su ba? Ta ja su. Sai Allah ya sake ce musu,
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Kaje yin iska.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Kaji wai kalan sa kuma kala kala. Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launa. Roƙa mana ubangijinka. Ku gane tambayan ma da suke mashi tambaya ne na baka da daraja, baka da muhimmanci. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launaha. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safara faqi'un launuha tasurrun nazirina. Ce ita saniyan da ake magana to safara'u yalo. Tambaya ja musu ko bai ja musu ba? Uwa ce ki je ki nemo saniya mai kamar wannan yalan saniya, faqi'un launaha, wanda launinta ya cika yalan ma mai fatsi-fatsi, tasurrun nazirina. Sannan kai in kun nemo ta ma sai kowa ya zo ya duba zai ce kai wannan tana da ban sha'awa. Inda za a nemo ta a ce a mutane 100, mutane 99 su ce tana da ban sha'awa, ɗaya ya ce kai wannan akwai mummunan saniya ba ita bane. Kun nemo ta tasurrun nazirina, tana da ban sha'awa ga mai kallo. Ce to fa mu ba mu gane ba, wallahi da ba za ku gane ba. Duk tambaya in kika je da shi ba da kyakkyawan niyya ba, balma wallahi ko an baki ansa sai kin ƙara dilmiya. Sai kin ƙara dilmiya. Sai ko mai gida ya dawo kika fara mishi wasu tambayoyi, Ya shiga wancan ɗakin, wai na ji ka a can ɗakin ne, wai menene wance ni? To wallahi ki jira ki gani, ko ya baki ansa sai kin ƙara jin haushi. Eh, kin ji haushi. Kai, hanya mafi sauƙin gane abu tambaya ne. Matambayi baya bata, mai tambaya shi ke sani. To amma wurin tambayan matukan baki tsarkake zuciya ba, wallahi ba za ki gane ba. Wallahi ba za ki gane komai ba. Kun ga gashi ana ba su ansa, amma kuma suna ƙara dalmiya. Sai suka sake cewa
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalidu lana rabbaka, suka ce roƙa mana ubangijinka, yubayyin lana, yayi mana bayani dai har yanzu. Ma hiya, wace saniya ne wannan? Innal baqara tashabaha alaina, shanin ne suna mana kamanceceniya, sai mun ga wannan sai mu ga ba ita ba ne wancan ne, mun ga wannan sai mu ga ba ita ba ne wancan ne. Shaddadu fa shaddada Allahu alaihim, sun tsananta sai Allah ya tsananta musu. Da suka tsananta ma kansu sai Allah ya tsananta musu. Duk abu na Allah yana da sauƙi. Suka ce wa inna insha Allahu lamutaduna, mu tabbas in Allah ya da za mu shiri. Malamai suka ce da ma ba su ce insha Allahu ba, da tambayan har sai ta kawo wannan zamanin ana na ana yi ta, ba su samu mafita ba. Wa inna insha Allahu lamutaduna. Sai ya ce
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها.
Na'am.
قالوا الآن جئت بالحق.
Sai ya ce
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Sai ya sake musu bayani, sun ce wa inna insha Allahu lamutadun. Sai ce me?
قال إنه
Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun. Ita saniya ce wanda ba horarriya ba. Tasirul ard wanda ake ba saniyar huda ba ne ba. Wala tasil harsa, sannan ba wai saniya ne da ake bayan ruwa da ita ba zaman lokacin rani. Ba ta noman damina ba na rani. Musallamatul lashi ya tafiya, duk wani aibi da kuka sani in an ɗauko saniya na wallahi ba za a gan shi ba. Kila mun gane. Qalu al'ana jita bil haqq. Ya suka ce yanzu ne ka zo da gaskiya, san wane ne. Duk ɗazu me yake yi? Ƙarya ne. Duk wanda ya zo da tambaya na jidali, ko me kuke yi? Ko ya ce ya yadda an jima ma zai sake komawa. Kila mun gane. Qalu al'ana jita bil haqq fadhabahuha. Allah ce sai suka yanka ta. Shi ma wa ma kadu yaf'alu, da ƙir suka aikata. Saboda zuciyar ba kyau. Ba kyau zuciyar. Akwai abubuwa da yawa mu mukan bankaɗo su da kanmu. Wallahi muke bankaɗo su. Wasu hanyar wannan bankaɗe bankaɗen mutuncin muke zubewa. Kila mun gane, an gan shi da ita. Shikenan ya shiga ɗaki, eh, an ga ta fito ɗakin shi, eh, kun tare ta. Me ya faru? Me aka yi da ke? Me ya kai ku? Daga haka sai a matsa ta, sai ta fitar da wata kalma da mutuncinta zai tsiyaye har abada. Ai tunda dai Allah ya rufa mata asiri ba a gani ba, to ba a gani ba. Me ya kai ki? Kin kai mene? Kina kusa ce ku ina ruwanku da tambaya? Dan kun ga ta shiga wuri kaza, fiyo wata ta kai mishi sai kaka, da Allah wuce ki ba muri. Ku tara mutunci. Ya taba faruwa. Ko aka zo aka ce mana wai ga wani abu can yana faruwa a wani wuri.
Na kalli za a yi bombin ɗin mutunci. Wata makaranta ne muka dira. Wane ne ai, wance ne aka ganta da wane, shikenan da aka ganta da wane nan. Abubuwan dodo shine da aka tsare ta, ina kuka je, menene, shine dai ta faɗa ga inda ya je da ita. Sai na ce uban waye ce ku tsare ta ku tambaye ta? Waye ba ku wannan lasisi? Wane ba ku wannan lasisi? Wallahi iyayenta sun san abin da suke sai sun daure mu. Kun mata kazafi. In ta san abin da take yi, wallahi za ta ce kun fito mata da ƙarfin tsiya ne. Kuka tsare ta, ta ji tsoron ku ta faɗa. Shi ma an tsare shi ya tabbatar, ya tabbatar da wa ku kuka tabbatar dai. Kuka tabbatar. Ai ba wannan hanyar ne ake bi ba. Ma'i sai da ya zo ya faɗa. Gamidiya sai ta zo ta faɗa, ba tsare ta ba ne da Ma'iz ya zo ya faɗa, ya ce ya Rasulullahi na yi zina. Manzo Allah ya kau da kai, na yi zina ya kau da kai, na yi zina ya kau da kai. Ya ce ko dai ka ɗan shafe ta, ya ce zina ya yi. Annabi ya fito mai ƙorarta ya ce haka yi, sannan annabi ya ce a je a jefe shi. Ai ba tambayin shi aka yi ba. Sannan a lokacin annabi ya ce a je a nemo ita kuma wanda aka yi zina da ita ba, ai mutum ba zai zina shi mene ba, shi kadai ba. Annabi ya ce a je a nemo ta. Gamidiyya ta zo ta ce ɗahirni, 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 tsarkake ni, tsarkake ni, tsarkake ni. Wannan cikin na zina ne, ya ce jira ki hayu. Ta hayu ta ce ɗahirni, ya ce jira ki yaye. Ta yaye ta ce ɗahirni, ya ce ku je ku jefe ta. Ana zuwa jifanta ta kalmar shahada, wani ya ce tsinanniya. Aka zo a gaya ma manzan Allah, ya ce wallahi tallahi da za a ɗauki imaninta a ɗibo na mutanen Madina a sa nata sai yarin jayi na mutanen Madina. Saboda ta yarda a yi mata haddin Allah. Shahid a nan da ta zo ta faɗa, annabi ya ce a je a nemo wanda ya yi zinan da ita. Wasu abubuwa gaba ɗaya da kuke gani, rashin sanin addini muke ritsa kanmu cikin mai iri-iri a zabar miki da mutunci. An ganta ta yi zina, ko ba haka ba, ta ce na wane ne, a na wane ne, ana kiran ka ce a ina, waye ganmu? Waye ganmu? Akwai wanda ya ganmu a nan, akwai shi kenan a haddi. Shi kenan yanzu ya barantar da kanshi. La'ani za a yi ne, ilimin gane rantsuwan tsinuwa za a yi ne in miji ne da mata ya ganta da cikin da bai yarda da shi ba. Ba shi ne duk haɗarin zinace-zinacen ba, saboda in kin je kin yi, ke za ki jefa kanki cikin bala'i. Saboda akwai tambayoyin da kuke ji kuke gani, wallahi mu muke zuwa mu bankaɗo su, mu bankaɗo su, daga shi sai ta canza mana. Yarinya ne suka yi faɗa da ‘yar uwan zamanta, ‘yar uwan zamanta kawai ta ce mata tsintacciya, ‘yar tsintacciya. Shike na yarinyar nan ta ce wallahi sai ko ta gaya mata, sai ta gaya mata. Yanda aka yi aka tsinto ta, ta fara neman ɗaukan mataki da ɗauko jami'an tsaro. Su zo ta gaya ma uwanta, uwanta ce kake yadda. An fara neman lauyoyi, wani mutum ya kira ta ya ce to allura ta tauno garma. Karki yadda a shiga kotu, in an shiga kotu matsalin da zai biyo baya akwai ire-ire na anguwan nan sun san komai. Ta ce eh, ta ce eh. Dole ta janye ƙara, amma daga ranar ba ta ƙara zaman lafiya ba. In ta ga mutane biyu suna magana sai ta sha wannan magana ake yi. Ta je ta samu dattijo nan ce ya gaya mata gaskiya, ya gaya mata gaskiya, ya ce tsakani da Allah wani da ake jingina babanki ba babanki ba ne. Ba babanki ba ne. Dole sai da zaman wannan garin ya gagare ta. Ta koma Suleja, shi ma ya gagare ta.
Akwai ran ta kira wani malamin mu tace ya halasta ta kashe kanta. Daga irin wannan tambaye tambayan. Daga zuwa an ce ta ce tsintacciya wace ce wace ce, kice ki batta da Allah. Mene na bankaɗe bankaɗe? Batta da Allah. In ma menene batta da Allah, akwai abubuwan da yana rufe. Wancan da ya zo ya ce wane ne babana? Yanzu aka ce babanka wane, sai bayyana ba shi ne baban shi ba, abubuwa ya lalace ko bai lalace ba? Ya lalace. Ta ko'ina ya lalace. Yanzu dai wannan an ce ba babanka ba, to waye babanka? Wane? Yanzu ne za a shigar da kai da rana tsaka? Ai wallahi cikin hikima sai Allah ya shigar da mu cikin tsatso muna jarirai. Yanzu alaran ya ce zai je gidansu malam ya sa nan ne gidansu a shigar da shi, wallahi ba za su yadda ba. Yanzu kawai yazo ya ce ai an gane yanzu shi yana tsatson gidansu malam ya sa ne, wallahi sai ka kore shi. Sai Allah ya shigar da mu muna ƙanana. Kila mun gane wannan da kyau. To akwai hikinkimu da yawa. Allah ya ce qad sa'alaha lakum ko qad sa'alaha qaumun min qablikum. Sai Allah ya ce thumma asbahu biha kafirin, sai suka waye gari da wannan tambayoyin kuma suna kafirce ma Allah. Kisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu me masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'i. Abin da ya halaka wanda suka wuce gabaninku yawan tambayoyi da kuma saba ma annabawa. Allah ka tsare mana imanu. Da fata Allah shi mana jagora. Sai mu tsaya anan, sai an jima mu hada wurin Kitabul Kaba'ir. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.